Sunana Fahad Musa. To, gaskiya abin da za mu ce gaskiya ga bisa ni dai ina matsayin ɗan kasuwa, mu dai curfew nan ba abin da za mu ce sai
I am by name Gambo Friday. I work as an vehicle inspection officer. Here, our duties here is to make sure we restrict the movement of mostly commercial vehicle and people that apply the route unnecessarily. But we allow those who are going to hospital and other exemption materials, we allow them to pass. Here, the movement, I think, is bit restricted due to people are complying because of this problem. But we wish if this problem will cease so that activities of people will go on, because there are a lot of compliance. Sometimes even people from hospital, they are coming to pass here and they don't have something to mobility to move around. We sit them down here. Maybe when we saw any parastatal or police motor, we beg them, we attach them to them to deliver them to their various destinations.
Sosai gaskiya, saboda mu dai 'yan kasuwa ne, muna cikin takura, ko ba haka bane? Shi da abu in magana ya fito an ce ka tsaya ka faɗa. Gaskiya mu 'yan kasuwa mun fuskanci matsaloli. Yanzu wannan curfew da aka ƙara, da ma irin an ce an ɗan ɗaga mana irin kamar yadda an ka ɗaga wancan, irin misalin ƙarfe 2 haka, yanda an ka tsaya abun shi, da iya haka an ka ɗan bari, ba kowa zai ɗan ce yana cikin ɗan walwala. Amma a ce za a shiga azumi, a ce ana cikin wannan matsalan, ba dole ma mutane su fuskanci matsaloli.
If you can look at the road very well, if you can look at the road very, very well, you see there is limitation of motor vehicles on the road. So with this, I think there is compliance of the laws and others. Thank you.
Kai, gaskiya muna samun a dai batun kasuwanci, gaskiya ba muna adalci ba. Abin da yasa na ce ba muna adalci ba, an ce mu zauna gida. A gida din ga kasuwanci mu ko ina kawai a kulle. Ko da ma ka buɗe ma shago din ma ba kasuwa. Abinci yana ba mu problem saboda kasuwa din da ba ma samuwa. Wannan transfer din da ake magana, gaskiya ni ban yarda da shi ba, ba ma gaskiya ba ne. In akwai mutane da aka ba su ma da mun sani a yi da wa'insu za su faɗa. Don wanda aka ba su kamar FCT, ainihin na gansu a television a Kwali Area Council, 20,000 ma ake basuwa. Amma a ce a Niger State gaskiya wani cash transfer ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne kawai, ba mu ganta ba. In lafa ce abin da muka gani sai dai spaghetti da ake ba mutane guda biyu, Indomie kwara biyu kowane gida ake ba su. Amma ina jin a gida ɗaya ma Indomie katan ɗaya ake ba, kuma ina san gida ɗin a wannan gida ɗin mutane sun kai 30 ana ba da Indomie katan ɗaya, katan ɗaya, Indomie katan ɗaya a cikin mutane 30. Haba ai, haba ai, ko kai ma malam, Indomie a sati ɗaya ka cinye shi, a mutum ɗaya cinye sati.
Ni dai domin Allah sai dai na fita zan dan samu wani abun da zan ci in taimaka ma iyayena da shi. Amma kuma wani lokaci duk da haka din mun shiga wannan halin, amma ba laifi idan mun dan fito ko da ba yawa za mu samu na abinci dai wanda
Takura ga kuma other places da suke taimaka ma jama'a su, me yasa Niger State din ba za a yi shi ba? Sunana Fatima Ibrahim. Ni yar Neja ce, daga Suleja Local Government, daga Angon Kabula, angwana kenan, Angon Kabula.